Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da ni Adamsi, CEO Adams Technology. Ok, a yau ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda ake shi za mu kawo muku wannan matsala da ta shafi Power Ramp. Ok, sau da yawa Power Ramp yana wannan ne trial app ne wanda sai ka siye sa. To so muna so mu nemo muku ko kuma za mu kawo muku shi wanda ba sai ka siya ba za ka ta amfani da shi. To so amma yanzu yana baku matsala in mutum ya shiga, kamar yadda kuke gani in na danna allow na shiga nawa. So wani sa'in ina cikin amfani da shi, yanzu misali, let's say, let back to setting, kana cikin amfani da shi zai ce ma ba a yi verifying ɗin license ɗinka ba. Ta yiwu ma kana fitowa ko kuma kana ɗan goge shi ta nan, kana shiga shi kamar haka, sai ya iya ce ma sai ka biya kuɗi ka yi amfani da shi. So time zai ce ma sai ka biya kuɗi. To hanyar da zaka bi ka gyara shi ba kowanne ba ne, kawai zaka matsa kan shi ka tafi settings na application ɗin kamar haka. Na tafi seti na shi wannan application ɗin. To so ga inda aka sa storage, sai ka taɓa storage. To ga inda aka sa clear data, sai ka yi clearing ɗin data. To wannan shi settings ɗin da ka yi na su ka sa hoto, ka yi editing ɗin text da muka nuna, ba zai gudu ba. Kawai dai za ka yi clearing ɗin data ne saboda in ka zo shiga ba shi sun ce ma ka biya kuɗi ba. Ok, ina fatan wannan zai fixing ɗin matsalar ku. Sannan kuma za mu kawo muku shi mod apps ɗin shi, ma'ana Power Ramp mod wanda babu paint ba komai, za ka yi komai normal, ko ina za ka shiga ba matsala. Ok, before move, muna roƙon ku dai ku mana subscribe ga wanda sabo ne, ga wanda ya jima ya mana liking, comment and so on. Ok, a nan za mu bar ku. Mun gode da ziyartar Adams Technology. Goodbye.